Yawwa, so we started recording. Bari na sharing screen ɗina. Which one are we share? Let me share this one. And the share system audio also. Ba a sharing complete screen ne? Ko ina ka shiga? Okay. Yawwa, so yanzu kuna ganin screen ɗina? Wa'yanda na ba su mic, Usman Salisu Shehu, kuna ganin screen ɗina? Confirm to me, please.
Eh, muna gani.
Alright, so bari na je kan yanzu fa kuna gani?
Eh, muna gani.
Ina motsa screen ɗin, kuna gani ya alaman ina motsa shi? Ko a tsaye?
Eh, yana nuna.
Okay, so wannan shine abin da ake cewa DEX Screener. Shi DEX Screener ana nufin decentralized screener. Ita wannan manhajar zan tura muku links ɗin a cikin group ɗinmu. Ita wannan manhajar abin da take yi shine duk wasu meme tokens, mostly meme tokens and mostly those one under Solana da aka yi building ɗinsu a kan Solana blockchain. So most of them su ne a nan gurin. So duk wani token da kuke gani a nan, so shine a nan za ka ga volume ɗin token, market cap, komai da komai na wannan tokens ɗin. So gashi nan yana da, ni na yi joining a computer ta, so still kuma you can explore na other, za ku iya duba meme coin da suke under Ethereum, za ku iya duba na BSC shine Binance Smart Chain, za ku iya duba na Base wanda shine na kaman layer 2 na Bitcoin, na Arbitrum which is layer 2 na Ethereum, Blast, Polygon, Matic, ga su nan su Optimism da sauransu. But we are going to go for Solana because most of the meme tokens under Solana su ne suka fi exploding. Za ka ga dandanan sun yi spiking kuma an yi dumping ɗinsu. So this is what we are going to talk. And ita wannan DEX Screener ɗin za mu yi amfani da ita wajen abu biyu. Na farko abin da zan fara nuna mana, bari na fara nuna mana yadda ake gane idan token is legit or it is not legit. So abin da za ka yi misali, yanzu za mu iya zuwa nan ga tokens ɗin, waɗannan su ne tokens ɗin, ga su nan, ga farashin kowanne, ga transaction da aka yi a kai. Na Allah ku ɗan yi haƙuri, bari na picking wani call. I think it is important. Let me just come back here.
Sorry, kuna ji na? Usman, can you confirm kuna ji na? Na dan ansa kira ne and it is important. Alright, so idan ka zo ka ga price ɗin token ɗin, ga transaction da aka yi, wannan an yi transaction 17,000. So kaga yanzu a ce token an yi transaction 17,000. This is very very new and daga market cap ɗin shi, amma kaga ya je 11 million trading volume nashi. Ga makers, su ne wanda suke da wanda za su siya da wanda za su siya right now. So these are them. Sannan this is 5 minutes chart, gashi nan yayi minus 5, 1 hour minus 10, 6 hours kuma yana plus 140%. Kaga a within tazarar 5 hours wanda suka siye shi a nan gurin, kaga asaran nawa suke yi. So gashi nan dai, I don't know how to, within 24 hours still this. And ga liquidity din da aka sa ma token din, ga liquidity din da aka samu da yake kan token din, which is 464 465,000. Ga market cap din shi kuma 6999. So this is how you can get the information. And as a fundamental analyst, akwai abubuwan da anan ake kalla na farko a tabbatar da coins they are going to do it or they are not going to do. Farko akwai wannan liquidity din, sannan akwai market cap, akwai shi wannan transaction din. To akwai abin da ake ce mishi holders, kuma adadin holders, saboda zai iya yiwa mutum ɗaya ne ko mutane kaɗan ne suka yi holding token ɗin, wanda in suka zo suka siyar, shikenan sun sa ku kun yi asara. So you just click on this token if you wanted to see more akan shi. So idan ka buɗe zai kawo ka nan. So za ka ga zai kawo chart ɗin. Maybe network ɗina is little bit yeah. So this is chart ɗin token ɗin. So duk wasu bayanai da kake nema akan token ɗin za ka same shi a nan. So kaga daga nan gurin, misali yanzu wanda ya siya token ɗin nan a nan, so kaga how many x zai mishi zuwa nan gurin. So kaga zai samu kuɗi, a lot of kuɗi. To this is how you be supporting the tokens ɗin. Sannan ga market makers ɗin wanda suke siya, suke siyarwa, suke siya, suke ga mostly siya ake yi yanzu. Duk inda kaga buy siya ne, duk inda kaga sell siyarwa ne. So this is the market maker kenan, shine na makers ɗin can. Sannan idan mun dawo nan ɓangaren, akwai abin da za mu kalla. Akwai wannan abin da aka ce mishi liquidity. Ina mana bayanin tsuran wannan yadda zaka fahimci token is legit ko kuma token ɗin is investable ko it is not investable. So based on fundamental analysis, amma na only meme coin kenan. So kaga nan muna da me aka ce an saka masa liquidity na dala 468. Sannan kaga kwado a nan gurin means liquidity is locked. Wannan abin is very important. I'm telling you, mark this. It is very important always in zaka shiga project that is not listed in centralized exchange, ka tabbatar liquidity ɗinsa is locked, kuma ka tabbatar shekara nawa aka yi locking ɗin liquidity. Shi amfanin locking liquidity shine ya zamana cewa in aka yi locking liquidity, an yi locking ɗinsa, ma'ana ba za a iya cire kuɗin da suke kan coins ɗin ba a lokaci ɗaya. Ban san ko kun fahimce ni ba. Ba za a iya cire coins, kuɗin coins ɗin a lokaci ɗaya ba. Shine ake ce mishi rug pull, wanda a lot of mutanenmu suna falling into that rug pull. Zaka ga sun je sun yi joining coins, sai an sun saka kuɗi, sun saka kuɗi, za a ce musu zai tashi, sai ka ga mutum ɗaya ya zaga ya je ya cire liquidity ɗin. Abin da nake so mutane su gane, wannan liquidity ɗin shine crypto gaba ɗaya. Duk wani abu, duk wani mining da zaka yi, if there is no liquidity, kawai nan ba aka baka alaji. In dai project bai da liquidity, to nan ba kawai kake holding. So shi yasa a lot of mutane zaka ji sun ce sun samu airdrop yana reading dala dubu kaza, amma coins din ba za ka iya cire shi ba, ba za ka iya exchanging din shi ba. Me yasa? Saboda babu liquidity a kan shi. So wato akwai a lot of gap da mutanenmu ya kamata su zo su nemi ilimin crypto gaskiya. Mutanenmu, a lot of mutanenmu muna yin abin blindly ne gaskiya. So but there is a lot of way that you can understand this. So I'm just giving this as a this thing. So make sure always this liquidity is what is locked. Sannan me market cap din da ya generating, shi market cap yana containing adadin kaman Siye da siyarwar da aka yi wa coins ɗin since after launching ko kuma within 24 hours ko wani abu related to that. So wannan shine market cap ɗin da wannan tokens ɗin yayi. Sannan ga shi wannan abubuwan da na karanta muku ɗazu na cewa a minti 5 me ya faru da shi, 1 hour me ya faru da shi, 6 hours me ya faru da shi. Sorry. Ina ne shiga kuma? Sorry, kuna ganin screen ɗina?
Eh, muna gani.
Alright. So me ya faru da shi anan? Sannan wannan kuma ga transaction, kamar yadda na gaya muku, shine adadin transaction da aka yi. Shi transaction ba only siya bane, siya da siyarwa duka is calculated as transaction. Sannan ga buyers waɗanda a wannan transaction ɗin guda 17,803, waɗanda suka siya mutum 10,000 ne da 519, waɗanda kuma suka siya mutum 7,000 ne da 280 da wani abu. Sannan ga volume ɗin shi. So ga volume ɗin siya, volume shine both buy and sell. Waɗanda suka siya, an siyi na miliyan 5, dala 5,500,000. Sannan kuma an siyar da na dala miliyan 5,400,000. Wannan coins ɗin akwai red flag. So a nan ku da kanku in an kuka duba ya aka yi aka siya token ɗin miliyan 5,500,000 kuma aka siyar da na miliyan 5,400,000. Kaga yanzu saura na dala 100,000 kenan. Shine ake holding fa. So kaga akwai red flag. To anan ne ake gane irin waɗannan red flags ɗin. Sannan makers, waɗanda yanzu suke making in the market, wanda suke siya yanzu. So kaga akwai buyers mutum 4,422 ne suke siya yanzu. Sannan mutum 2,396 suke ƙoƙarin siyarwa. So this is how you will all analyze this. There is a lot of information da za ku samu a nan gurin. Ga contract address ɗin wannan token ɗin wanda za mu copying ɗin shi, za mu je shi kuma a nan ne za mu gane cewa if this project is legit or not. So this is it. Sannan abin da nake so ku dawo ku ƙara kula da shi, akwai wannan holders is very important. Ku zo wajen holders ɗin nan, ku taɓa holders. Idan kuka taɓa holders, sai ku zo nan. The biggest red flag, ni in ni ne wannan coins ɗin ba zan siye shi ba. Look at it, wanda suke holding coins ɗin nan, wannan address ɗin yana holding 33.44 33.44% na token ɗin nan. Wannan kuma yana holding 2.50%, wannan yana holding 2.3%. To ƙarshe ku zo nan others, kaga others suna holding 41.52%. Okay, token ɗin is not that biased, amma abin da nake so ku fahimta shine yanzu wannan idan token ɗin nan guda 100 ne, shi fa yana da guda 33,400, wanda in ya dumping ɗin shi dole kasuwa a yi asara. To wannan shine biggest abin da za ku na dubawa. Mutum nawa ne suke holding token, sannan waye yake holding largest share. Yanzu kaga wannan yana holding ɗin 999 million na wannan token ɗin, wanda is close to $245,000. Wannan yana holding na 18K, wannan yana holding na 17K. Su kuma total ragowar mutanen suna holding na 302K. To yanzu idan wancan ka yi calculation ka ga wannan 320,000, 302,000 minus wannan wanda yake holding, idan ya cire kuɗinsa daga kasuwa, wace irin gagargajewa coins ɗin zai yi? So I will not give you the full knowledge because already lokacin mu ma ya kusa exhausted, ina so mu gama 11. Da kanku in kuka tsaya kuka yi calculation ɗin, za ku fahimci wannan token ɗin, is it investable or is not investable. So it's better ku fahimci wannan knowledge ɗin. Sannan a ƙarshe za mu zo wannan manhajar ita kuma rugcheck.xyz. So ita kuma me a nan ne za ka zo kai pasting wancan address ɗin da muka kwafo, sai kai checking idan wannan token ɗin is legit or not. So mun yi pasting, na ce check. So gashi nan total supply na token ɗin 1 billion ne, ga minting address ɗin shi, ga creator ɗin, ga market cap. Why market cap is zero? So gashi ya ce good. So since ya ce wannan good ɗin, risk analysis 40 means token ɗinsu is legit. Amma still idan wannan mai 33.33% ɗin fa yayi dumping ɗin shi, wallahi sai an yi asara. So sannan kuma me akwai liquidity, inda za ku duba liquidity if it is locked. Where is it?
Yawwa, sannan low amount of liquidity provider, saboda liquidity provider ɗin in kun duba mutum ɗaya ne yake providing liquidity. So amma tunda liquidity ɗin is locked, ba wannan yayi ba, bai bashi a buɗe ba, means ba su iya guduwa da shi at any time soon ba. So ko da za su yi dumping kenan. So a nan dai za ka zo ka duba, gashi nan zai ƙara ba mu holders ɗin. Raydium yana holding 32%, waye wannan yana holding 2%, wa'yancan dai bayanan duk da na nuna muku. So gashi nan. So this is how you guys can do it, and I think we are going to stop here, and I will share with you wa'yannan links ɗin da muka yi. Kuma this video is recorded, and definitely I will send it a group immediately after mun gama. I don't know kuma how to stop the recording. Okay, let me end. Not end. Settings. Oh, guys. Yeah, so stop sharing. Yeah, so guys, I think we are going to stop here, unless if you guys, you have a question. This is the little bit knowledge I will just give for now, and I'm going to tell you, for those waɗanda suke a Kano, for waɗanda suke a Kano, we are about to launch our academy, which is about cryptocurrency and basic and technical analysis. Amma sai bayan sallah. So, but the class is going to be physical gaskiya, not online. So for those who are going to do it, then they should be ready, insha Allah. Immediately bayan sallah za mu yi launching din shi, kuma za mu fito da flyers da farashi da komai da komai da ya kamata. So for only waɗanda suke a Kano, amma for wanda kuma suke so su yi online, akwai Ogana a Abuti Niger. He is very very good in that. Gaskiya ni I have a lot of things da yasa ba na son na running din shi online, saboda I have a lot of abubuwa kuma da nake yi when I come back home. So it's better a yi shi da rana da sauransu. So amma dai we are going to see how we are going to do it together, insha Allahu. So amma dai muna nan muna planning, kuma bayan sallah za mu yi launching ɗin shi, not only crypto ma, but even mentorship. We are going to have classes on mentorship, we are going to have on software development, we are going to have academy ɗinmu is going to be diversified gaskiya, ba only crypto ba. Even za mu koya wa mutane ma yadda ake yin wasu abubuwan na crypto ɗin, kamar irin community management, yadda za ka samu aiki da exchanges, ka koyi wasu abubuwan kamar graphic design da sauransu. So we are going to do all that, insha Allah, after bayan sallah, immediately mun yi launching academy ɗinmu. And I think I'm going to allow mutane su yi magana for those who has question. Where is it ma? Ina ne ake? Yawwa, so if you have any question, I think you can raise up your hand. I think Abba, you wanted to talk. Let me allow you to speak. Abba.
Na'am sir.
Na ba mic.
Ina wuni?
Go ahead. Lafiya lau sir, ya aiki?
Ya lafiya lau wallahi, ya haƙuri?
Mun gode Allah.
Ni little bit kawai godiya ne kawai zan ma saboda yanayin da kake kula kuma layi har yanzu a cikin crypto space tun da na shigo ban ga wanda yake ba da knowledge kyauta, yake ba da lokacin shi, wani ma da kuɗin shi ma zai ma biya, amma irin wannan lokacin ma bai samu. Ka ba da lokacin ka yi abubuwa kuma duk kyauta. Allah ya saka da alkhairi, dan wallahi wannan ba ƙaramin ilimi ne muka ƙaru da shi a cikin wannan abun ba.
Amin summa amin.
Har cikin zuciyata wallahi na ji wallahi wannan babban ilimi ne, kuma insha Allah za mu yi amfani da shi ta hanya mai kyau.
Thank you so much.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
To na na gode sosai, Abba.
Allah ya sa mu dace.
A ci gaba da mana addu'a a ma iyayenmu gaba ɗaya. Sannan kuma the only way that you can support me shine ku yi inviting other people su ma su yi joining wannan ilimin da kuka samu, especially those people who are very very newbies, wanda maybe Notcoin kawai suka taɓa mining. So mu su muke so mu ga sun yi, saboda mu burinmu mu ga matasanmu ba sai ka je kana banga siyasa ba, saboda yanzu crypto is threat to 'yan siyasa, in ma ba ku sani ba ku sani.
So it's a threat to 'yan siyasa. 'Yan siyasa ba sa so saboda sun ga matasanmu yanzu suna samun abin yi, instead of posting ɗinsu da suke a social media, yanzu sun koma posting abubuwan mining da abubuwa. So irin waɗannan ƙananan ma mu su muke so mu catching young, yadda za su shigo suna koyan abu, su ma kuma su je suna sharing ilimin. So su muke so kuna inviting a group ɗin nan, suna shigowa kuma muna taimakawa juna. Wani lokacin in aka yi tambaya a group, ba sai ni na zo na ba da amsa ba, tunda kowa zai iya magana. Idan abin da kai ma kana da knowledge ne akai, ka ba da knowledge ɗin. So kai ma ta dalilin wannan sai kaga Allah ya ƙara baka wani ilimin kuma. So wannan shine shawarar da zan bamu, sannan kuma a ci gaba da mana addu'a da kuma bamu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da irin wannan abun ɗin. Abba, na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Na'am sir, Allah ya taimake mu.
So is there anyone?
Dama kuma Na ce mutanen mu dai babu da yadda za a iya da su, amma like ya kamata a ce duk lokacin da za a yi hosting wani abu, sometimes ma fa wani fa in ya abin nan Telegram ɗin nan fa, wallahi sai ya kwana 2 bai shiga. Bai ma duba sako da sauransu, ɗaiɗaiku ne. Kawai daga mutum ya shiga channel, sai dai kawai ya fita, kawai ya ji harkokin shi, bai ma duba. Ni ban san menene za a yi musu su dinga zama.
Eh, ka san ita rayuwa, everyone yana da his own way da yake ganin it is going to be his way da zai zama successful. So wani zai ga cewa maybe ni ban ɗau crypto as like full source of income ɗina, but it is among the side hustles that I do. I started crypto since 2019. So amma me, Abuti is here. We started kusan together. I think shi ya yi join in 2020 ending ko 2021 early. So but har yanzu kuma muna cikin game ɗin, and aside that we have a lot of other businesses da muke yi. So kowa yana da abin da yake gani. Wani mining kawai ya ɗauka shine crypto, bai san wasu opportunities ɗin da suke cikin crypto ba. So time to time zan ma riƙa zuwa ina kawo mana wasu abubuwan na crypto, others way that you can make money, not only trading, not only mining, not only airdrops, not only duk abubuwan da muke tunani. So insha Allah I'll get time. Kuma gaskiya mostly abin da yake faruwa rashin mentorship, a samu wanda zai riƙa guiding mutanen to the right path, ya riƙa gaya musu gaskiya. To shi yasa za ka ga wasu kawai da sun shigo din sai su fita, sai su yi tunanin it's going to be all the same thing with other channels da sauransu. So but I'm going to try my best na ga abin da zan iya insha Allah. Thank you so much, Abba. Is there anyone with the question? Tambaya. Akwai mai tambaya? Oh, sorry, ogana yana ta ɗaga hannu. Bari na baka mic, oga. Oga, na baka mic, Abti.
Ka gani, Oga Ahmad, ka daina, kar ka sa a kulle ni for God's sake.
Wallahi ogana ne kai.
Na ga
Oga Ahmad yake ko ni na ce ya daina ce mun oga yaki.
Ban samu na buɗe ba saboda muna class da Bajuwan.
I thought of that.
Na da sa abun ne bayan an kusan gamawa ma.
Na yi tunanin haka. No problem.
So Oga Ahmad, Abba yana cewa Oga Ahmad ya kasance mai taimaka mana tun 2021, although 2020.
I understand wallahi.
So wannan abun Oga Ahmad da shi ya kasance like me ake cewa ne, baya goya marayu kenan.
Ni ma marayan ne.
A lot of successful people Oga Ahmad ya sun zo sun yi passing through shi. Ba abin da za mu ce sai godiya Oga Ahmad, Allah ya saka da alheri.
Thank you so much.
Allah ya saka da alheri.
Thank you. Kada ka sa kaina na kasa fita daga ɗaki yanzu ya ƙato.
Ai gaskiya guda ɗaya ne.
The biggest idolo is hyping me.
For where, for where?
Yeah, the biggest idolo is hyping me. So I don't know.
Oga Ahmad, I
We are going to talk. Eh, zan kira ka maybe after this class. We are going to talk about it. Yeah.
Oh, okay, sir. Thank you very much.
Abba G, I think you have question. Let me allow you to speak. Abba JR, Abba Junior, na baka mic if you have any question. Abba Junior, baka da tambaya ne? It's just like ka ɗaga hannu kuma na baka mic. Akwai mai tambaya dan Allah? In babu mai tambaya, we can call it a day saboda I want to jump into something.
Ba mai tambaya ga mun gode, mun gode. Mun gode.
Alright, so zan sa Okay, to Abba, muna jin ka a gurguje.
Na wuni, ina gajiya.
Lafiya lau oga, ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin, na gode sosai.
Gaskiya muna godiya sosai, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Tambaya na a nan shi ne yadda za a gane wannan coin ɗin zai iya tashi kuma zai iya faɗuwa.
Thank you.
Idan na faɗa daidai, wato technical analysis, haka ne?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum sir. Mr. G, wait, muna answer. Yeah, Abba, na fahimci tambayar ka is not more of technical analysis, ya danganta. Idan akwai technical analysis, akwai fundamental analysis. Shi technical analysis traders ne suke yin shi, shi kuma fundamental analysis holders ne suke yi. So idan as a trader kake so ka fahimci tashin coins, to shine za ka yi amfani da technical analysis. Idan kuma as a someone who is going to hold token, misali for nan da shekara ɗaya, to fundamental analysis kake bukata, ba technical analysis ba. Ka gane? Mostly fundamental analysis ya fi muhimmanci akan technical analysis.
Okay. Na gane.
Mostly fundamental analysis ya fi technical analysis muhimmanci. So da shi fundamental analysis shine zaka fahimci meye dalilin ma da yasa aka yi coins din. So misali yanzu coins ɗin da aka yi shi na 'yan bal, misali Arsenal suna da token, for example. So abu na farko a fundamental analysis da zai gaya ma, tunda Arsenal sun yi token, sun yadda cewa mutum zai iya biyan ya siya ticket ɗin shiga stadium da wannan coins ɗin? Idan eh, ya yadda, to fundamental analysis ɗinka zai gaya maka cewa duk ranar da Arsenal za ta yi bal, ana gobe za ta yi bal, ka san cewa coins ɗinsu sai ya tashi.
Gaskiya.
Saboda mutane za su siya su je su siya ticket da shi. Ka fahimta?
Na fahimta.
To kaga technical analysis ne, amma fundamental analysis ne ya supporting technical analysis ɗin. So ban san ko ka fahimce ni ba. So fundamental analysis is more amfani than technical analysis gaskiya. So amma idan for short term ne, for as a trader, kai trader ne, so kana technical analysis. In dai token ɗin yana kan a exchange da muke ce mata CEX, shine centralized exchange, irin su Bitget, Binance, KuCoin, Bybit da sauransu. Amma idan fundamental, in kuma holding token za ka yi for long term, to fundamental analysis za ka je ka mishi. Shine zai gaya maka nan da shekara kaza me zai faru, sannan kuma yaushe za su ƙara shigo da wani kasuwa, waye yake holding, me liquidity ɗinsa, me kaza kaza kaza. So this is it. So I don't think, Abba, ko na amsa tambayar ka.
Gaskiya ka amsa, ka magana.
Alright. Ban ji ba.
Candlestick pattern.
Eh, duk yana cikin technical analysis wannan.
Gaskiya yana ciki.
Eh, yana cikin technical analysis. Shine zaka ai candlesticks din akwai wanda kana ganin shi ya zo a kasuwa. Misali ka san cewa kasuwa faɗuwa za ta yi, akwai pattern ɗin da in yayi ka san cewa coins tashi zai. To amma dai abin da always nake gaya wa mutane shine technical analysis mostly ƙarya ne, especially a crypto. Saboda me? Duk iya analysis ɗin da kai a crypto, in dai Bitcoin ya faɗi, wallahi sai coins ɗinka ya faɗi, sai technical analysis ɗinka ya zama ƙarya. Duk iya technical analysis ɗinka, in dai Bitcoin faɗuwa yake, wallahi technical analysis ɗinka ba zai aiki ba. Sannan kuma in dai Bitcoin yana tashi, to technical analysis ɗinka will work shi ma. To shi ne kawai. So ka fahimci candles pattern ɗin, akwai suna da yawa candles ɗin, sunayensu ma da yawa. Akwai su shooting star, akwai su morning star, akwai su haramain, akwai su gasu nan da yawa, kuma kowanne akwai abin da yake in ya faru a kasuwa, akwai abin da kasuwar za ta yi. So tun da wannan ba full technical analysis class muke ba, maybe I will just tell you a little bit about it. Wasu suna so su yi tambaya. Mr. G, kana so ka yi tambaya?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, oga.
So da farko dai mu mun riga mun zo a makare gaskiya, da abubuwan da aka tattauna duk ba mu san an yi ba saboda mun zo a makare. So abin da kawai nake so, ina so mu san kamar yanzu misali yaushe za a ƙara hawa live irin wannan, kaga sai mu zo a kan lokaci. Shine kawai.
Eh, insha Allahu duk lokacin da mostly mu abin da muke yi sakamakon lokaci. Wani lokacin bani da lokaci, amma abin da nake ta ƙoƙari na yi na finding one day da zan zo muna yin classes irin haka.
So amma har yanzu gaskiya ban tsayar da rana ba, maybe bayan sallah za mu samu rana ɗaya mu tsayar wanda kullum za mu na. Amma in dai yanzu kana cikin group ɗin, so zan yi communicating a cikin group ɗin kuma zan tsayar da ranar insha Allah. So in dai an tsaye, sai ya zama na wannan shine standard rana da lokaci da za mu na. Amma mostly yanzu ma mun fi ranar Juma'a ko cikin weekend haka. So shine abin da zan ce insha Allah.
To, mun gode, Allah saka da
Assalamu alaikum.
Amin summa amin. GNL. Amin wa alaikum salam. Is it GNL or Lukman?
Lukman ne. To, ni ma ina da wata tambaya ne.
Okay, sir.
Yawa, kamar yadda ka faɗi cewa irin duk technical analysis ɗinka da kake yi, idan dai Bitcoin ya faɗi, shi ma ɗin coin ɗin da kake holding shi ma zai iya faɗi, akwai yiwuwan zai iya faɗi. Shin apart from irin ka san yanayin buy da sell shine yake determining yanayin faɗuwan coin ko kuma saukan shi. Amma apart from siya da saida wanda ake yi, shin akwai wani abu da yake ɗaga coin ko kuma yake tada shi?
Ai mostly ma ka ita crypto mostly ba buy and sell bane only. The major abin da yake influencing din kasuwar crypto speculation ne da news.
Oh, da news.
Labari. So duk inda trader yake, duk inda ɗan crypto yake, labari ne, labari yake bi. In dai kana trading, sai ka riƙa following labari. Saboda yanzu nan zaka je ka gama technical analysis ɗinka, ka shiga kasuwa ana buy ɗin, amma coins yana ƙara ƙasa saboda labari ya zo da zai iya ɓata wannan coins ɗin da kake holding ko ka shiga kai trade ɗinsa. So labari yana ɗaya daga cikin abin da ya sa, so da crypto abin da ake amfani da shi rumors ne. Yanzu in ana so Bitcoin ya yi ƙasa, America abu ɗaya za ta zo ta faɗa ta ce in an yi cutting interest. Yanzu bari na gaya ma, in kaga Bitcoin ya tashi, in dai kaga Bitcoin ya tashi, kasuwa ta yi green a lokaci ɗaya, to ka je ka bibiya, akwai wani labari da aka saki yasa kasuwa ta yi haka.
Amma kuma idan ka ce labari ne, zaka ga yanayin price ɗin coin yana tafiya tare da yanayin market cap ɗin shi ne.
Exactly.
In dai ya zama cewa coin abu kamar yanzu a misali ya zama cewa Bitcoin ya tashi, za ga cewa market cap ɗin shi ya ƙaru. Kuma me yake sa market cap ya ƙaru? Zai zama cewa dole sai an yi buy tukunna.
Already To ai kai abin da su manyan traders suke yi shine always su ba ma analysis suke ba. News ɗin suke bi, da sun ji news mai kyau sai su zo su yi ta siya.
O, sai su zo su ta siya.
Ka gane?
To kenan
Sai su zo su yi ta siya. To inverse na abin za ka yi, ka gane, shi news shi yake speculating kasuwa.
Yawa.
Ai menene yasa iri na irin ka ba mu da kuɗin da za mu iya canja direction ɗin kasuwa.
Bayan an yi wannan Na gane. Na gane me kake
Amma akwai mutum ɗaya yanzu da idan ya je dumpa Bitcoin ɗin da yake holding, wallahi sai ya riƙe kasuwar crypto gaba ɗayanta.
Yawa, wannan influence ɗin nan da kake magana.
To irin Irin wa'annan su ne suke following news ɗin. Su suna jin news, in suka zo suka siyar, suna jin news sun san cewa kasuwa sai ta faɗi, to sai su siyar. In suka siyar, dole kasuwar ta yi ƙasa. Suna jin news mai kyau kuma sai su zo sai su siya, sai kasuwar ta tashi. To shine zaka ga market cap ɗin ya hau idan siyan aka yi, idan kuma sauka ne shine.
Ko kuma ya
Amma in the obvious tafiya, buy and sell shine yake determining ɗin market cap na coins, kuma market cap shi yake determining coin zai tashi ko ba zai tashi ba. To amma me kafin wannan ɗin, menene yake kawo major sauka ko major tashi? Shine labari ne.
Shine labari. Amma abin da yake bani mamaki shine zaka ga a daidai a lokaci ɗaya zaka ga coins ɗin nan kusan idan kana da ka tara coins guda miliyan 1, zaka ga guda ɗaya 800,000 za su iya zubewa a nan take. Kuma zaka yi find out, zaka ga cewa kowane coin zaka ga yana tattare da maybe major investors ɗin shi wanda suke zuba a lokaci ɗaya suke cire kaya akan coins ɗin a lokaci ɗaya ta sauka ko kuma
Kowanne yana da Kuma ka gane, bari na baka wani simple misali. Kowa a duniyan nan menene asalinsa? Ba Annabi Adamu ba?
Eh, na gane.
To duk wani crypto asalinsa daga Bitcoin yake.
Na gane, na gane.
So duk wani coins yana da influence, duk wani coins Bitcoin yana da influence a kan shi.
Na gane.
Wannan shine simplest bayanin da zan maka. So almost every coin is at saboda akwai wani abu da ake ce mishi market fear.
Maybe in ka fahimci menene market fear, zaka fahimci me nake nufi. Akwai lokacin da kuɗi sun fi yawa akan Bitcoin, akwai kuma lokacin da sun fi yawa akan altcoin. Altcoin shine coins ɗin da duk ba Bitcoin ba, alt ne.
Eh, yawa, na gane.
Yau wato akwai wannan market fear ɗin, shi ma ya kamata kuna duba shi. Akwai duk yadda ake wayannan abubuwan, maybe with time za mu zo muna yi insha Allah.
Ok, na gane. Na gode sosai.
To, Allah ba da sa'a.
Oga, na ce
Any other question? Ina jin ka, GNL.
Na ce kamar yadda ka ce analysis, na ce kamar forex analysis na SMC da ya sunan shi, duk strategy da SMC za ka yi amfani da su a trading na crypto?
Ni bana forex, amma dai abin da na sani shine duk wanda ya iya technical analysis na forex, to crypto za ta zo mishi da sauƙi, saboda forex ya fi crypto wahala. Ni to my own understanding kenan. Kuma da candlestick ɗin crypto da na koma menene, ko commodity ne, ko irin su shiyar Dangote in zaka siya, da irin analysis ɗin da kake mishi, wannan candlestick ɗin, the same thing ake yin shi a crypto. Kawai shi can bambancin akwai margin da leverage nan in spot kake yi, amma yanzu wanda suke futures ma a crypto ai forex ne kawai, it's just a forex. Duk ɗaya yake, future trading da forex duk ɗaya ne.
Haka ne. Dama abin da kawai cewa wannan strategy ɗin duk ɗaya ne gurin trading?
So Duk ɗaya ne gaskiya, duk ɗaya ne. Amma da bambanci dai gaskiya ɗan kaɗan ne maybe. Yeah, so is there anyone with a tambaya kafin mu ending class ɗin? Lukman, tun da kaman kana so kai magana.
Assalamu alaikum.
Na gane, na gama.
Amu alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Wa yake tambaya ne? Ba ma na ganin shi.
Ni ne.
Hello?
Ibrahim ne, Ibrahim ne. Assalamu alaikum.
Ibrahim, where are you? Amu alaikum salam. Ina jin ka, Ibrahim.
Barka da dare.
Barkanmu dai Ibrahim, ya gari, ya aiki?
Barka da dare.
Ina ji Ibrahim, ya gari, ya aiki?
Muna godiya.
Thank you.
Alhamdulillah, muna godiya, boss.
Thank you.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode sosai. Amin oga, na gode.
Yawwa, na ce wancan bayanin da na gani na Hamster shine aka breaking down, yanzu mun zo a makare ne.
Yawwa.
Ko an yi recording din wannan din?
Eh, amma gaskiya recording ɗin kamar sai da na gama bayanin Hamster da tsarinsu da za su yi launching a kai, wallahi ina jin sai bayan na gama na taɓa recording. So but zan dai saka recording ɗin a group, so sai ka sake bibiya, amma kamar bayan an gama ne na tuna. So but we'll see dai, zan saka a group, yeah.
To da Allah wannan akwai ID ne na ID yake ko menene na wannan?
Contract address.
Ya.
Ya, zan tura shi a group insha Allah cikin daren nan. Ina da ɗan saurin mantuwa, amma ka ɗan yi message a group ɗin sai ka tuna mu, zan saka.
To, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yeah, thank you so much, Ibrahim. Yeah, so I think in the tunda babu tambaya, maybe we can call it a day. In ma da mai tambaya dai zai iya dropping a group. There is a lot of mutane that can join su amsa mishi, ko kuma ni ɗin zan iya amsawa insha Allah.
Amma da Allah in ba da
Eh, ina ji Abba.
Yawwa, yanzu dai shi Hamster ɗin da takamaimai da profit per hour za a yi amfani, ne za a amfani?
Wallahi shi na gama bayani wajen 30 minutes ne ina bayani. Amma abin shi ne, su Hamster in a nutshell, su Hamster suna so su yi wani abu ne, wani consensus suke so su yi. Kasan kowane mining yana da consensus. Yanzu kamar Bitcoin suna amfani da proof of work, Ethereum suna amfani da proof of stake, irin su wannan Pi suna amfani da proof of cycle, waye waye, kowanne yana da kusan nashi. To su kuma abin da suke so su yi amfani da shi, consensus ɗin shi shine profit per hour. Bayan an yi launching na Hamster, za a ci gaba da mining ɗin shi, amma za su na baka token ɗinsu based on profit per hour ne. So ni abin da na fahimta shine you can't get profit per hour, dole sai kana da point. So ka tara point, amma in ka tara point, ni strategy ɗin da ne yanzu haka ina da point ina ji ya kai miliyan ɗari Da 10 ko da sha haka wani abu. So always ina ƙone duk abin da yake sama da miliyan 100, ina ƙona shi in ban miliyan 100 point ɗina. So kai ma za ka iya sa wani limit, ƙila in miliyan 50 gare ka, in miliyan 200, sai ka rika ƙona abin da yake sama. Kai ka san strategy ɗin da za ka yi. Amma ko ta wanne ɓangare za su iya ba da ƙafa. Kuma ni abin da na fahimta shine ba za su taɓa cewa wai profit per hour kaɗai za su kalla ba. Dole za su kalli gaba ɗaya. Saboda in shi kaɗai za su kalla, ni a tunanina me yasa to ba shi kaɗai suka kawo ba? So but maybe there will be a wani abu da za su, misali idan profit per hour ɗinka sun mishi 1 ratio 10, to shi kuma wannan point ɗin sai su mishi 1 ratio 100. Ka gane? So it's better a ce kana da profit per hour ɗin. Shi profit per hour inda nake tunanin zai fi amfani shine after TGE, shine token generation event. So after that za su na calculation na profit per hour ɗinka, tunda abin da dama suka ce kenan, the Hamster bot on Telegram will continue to work after the TGE launch. This is where the token will be generated and directly stored in your TON blockchain. Sai kuma a nan gurin suka zo suka ce the coins on Hamster must be used to set up PPH. Wannan points ɗin da suke baka shi za ka yi amfani da shi kamar yadda shi profit per hour. Sannan also known as miner. So kaga profit per hour ɗinka shine miner ɗinka, wanda in after sun yi launching token ɗinsu da shi za ka na amfani kana mine. So muna nema mu ƙara wajen 20 minutes. So I think if there is anybody with the question, ya drop in a group. So sai mu magana insha Allah. And you guys wanda suke a Kano, we are about to launch our academy insha Allah bayan sallah. Physical class ne za a yi akan crypto da sauran wasu abubuwan, ibin yadda ake samun aiki. And then the only way you can support me is by inviting your family and friends into this Telegram channel, saboda su ma su koya. In ka yadda abin da muke yi kana karuwa, to su ma kada ka musu wannan, sai ka inviting ɗinsu sai su shigo group ɗin nan. Thank you guys. If there is any question, a tura tambaya group. Na gode, sai da safe.
Oga, mu 'yan kasuwa, sai da safe, oga.
Allah ƙara ilimi da basira.
Amin.